Wato abin da yasa a nan akwai wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam Da yake girmama dukkan mutumin da ya girmama shi.
Da yake ne?
Dan lokacin da Halimatu Sa'diya ta zo wajen shi, mayafin shi ya ce ya shimfiɗa mata. To a nan ɗan ɗariƙa suna shimfiɗawa saboda girmama.
Mawa. Wancan mayafin da aka yi shimfiɗa a tsakar gida na Halimatu Sa'adiyya yana nuna cewa wannan ita ce ta goye ni.
Shi ne saboda girmamawa.
Ina zuwa, wannan a tsakar gida ya shimfiɗa shi, kuma bai ce addini ne ba. Yanzu duk wanda ta goye ka dole sai ka shimfiɗa mata mayafi? Don haka ne wannan bai daga cikin aikin da za a yi.
An ka shimfiɗa kuma ba laifi ba ne.
Amma ba ɗora maka ba.
A'a, ba ɗora ba.
To shi kenan.
Kaga ɗariƙa ma ba
Ina zuwa.
Allahu Akbar. Saurara.
Ina zuwa.
A saurara.
Abinda nake so, wato, shi wannan abin da kake nufi, mun tabbata cewa a ce ba hujja ba ne na shiga da kyalle a cikin masallaci, cewa Annabi ya shimfiɗa ma Halimatu Sa'adiyya mayafi. Don haka ne a ce kyalle akwai magana shigansa a masallaci, Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ina ba su yi ba, tabi'i tabi'ina ba su yi ba, a'immatul arba'atul mujtahidina ba su yi ba. Farkon wanda an ka sami ɗarika a wajensa da su shimfiɗa kyalle, wato Ahmadu Tijjani ne, wanda an ka haife shi hijira yana 1151. Ya yi abin da Annabi bai yi ba, ya yi abin da sahabbai ba su yi ba, ya yi abin da tabi'ina ba su yi ba, ya yi abin da tabi'i tabi'ina ba su yi ba. Wannan kenan mu jingine, ba mu gama tambayoyinka ba. Wannan magana, ka ce istighfari na Alkur'ani, na ce maka akwai shi, amma na Allah ne ba na Tijjani ba. Da kyau. Har yanzu, kace salati yana cikin Alkur'ani. To, shin salatin nan, Salatul Fati kake nufi ko jauhara ko dukansu?
Kowace irin nau'i na salati ga Annabi, ana nufin salati ne ga Annabi, in dai ba ka kauce ka'ida. A gaskiya abin da ake nufi da salati shine wanda zaka jingina shi ga Annabi, ba ka jingina shi da wani ba. Duk abin da ka yi salati, a dama an ce ku yi salati gwargwadon ikon ku ga Annabi, ku faɗa komi.
Wa ya ce?
Baka ji wani abin nan ba?
A'a, wai wanda ya ce ku faɗi komai a game da Annabi. Ina wanne?
A cikin wata littafi na ga inda wani mai waƙa yake.
No. Ina zuwa. Kaga waƙa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Ka aje batun waƙa.
Wannan Qur'ani kenan.
Allah, mu Alqur'ani ai mu muke batu.
Ai da ba Qur'anin da hadisin ake magana.
To Ina zuwa.
ba mu ƙetare Qur'anin da hadisin ba.
Allah ya ce ba mu koya ma Annabi Muhammadu waƙa ba, ko bai kamace shi ba. Shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce, li an yamla'a banni shi'ra, li an yamla'a banni nuhasan muzaban khairun min an yumla'a banni shi'ra. Annabi ya ce, Annabi ne ya faɗi.
Ka iya karanta Qur'ani ne shiru, baka san.
Wannan waƙa ne? Wannan waƙa ne? A, ina zuwa, waƙa ne? Iyaka. Ana muke da hankalinsa. Wai, waƙa na yi?
Waka ne ba.
To, waƙa yana da ka'ida. Akwai arud, akwai qabdu, akwai shathu.
Haka yake.
To, nuna mani ɗaya daga ciki.
Gashi kuma ka yi shi.
Shi wannan yana
Kuma za a faɗa ba kuma bayan ka yi.
To, ka sa loudspeaker a bakinka don ji ka.
To.
Arud yana da qabdu.
Ji mana.
Ina zuwa.
Yanzu abin da nake so da kai.
Ka ce waƙa ne.
Amsa nake so.
Mu koma kan wakan tukun. Ina son fidda kaina ba waƙa ne ba.
Waka, ba kai waƙa ba, mu ajiye, ba kai wakan ba.
To, To me yasa kace na yi waƙa?
ba na son waƙa.
Me yasa kace na yi waƙa?
Mu ajiye, ka ba da cikakken amsa kawai. Wanda Yawwa, to shi nake so.
Ni ina son baka amsa. Kai kuwa kana ka mani safsada. Asalin safsada ilmul mantiq wanda yake bashi da amsa, sai ya ta kawo waɗansu maganganu kame kame.
To.
Iyaka mu yadda da Alkur'ani da hadisi shine abin Hujjan mu.
Shi muke kai. Shi muke kai.
Ko ba haka ba? Kai ne kace a yi salati akan Annabi, a faɗi abin da ake, duk abin da mutum yake so ya faɗa in dangane da Annabi ne. Don haka nace maka wa ya faɗi. Ni iyaka inda na tambaye ka kenan.
Shi ne na faɗa.
To, sai na kama maka wannan hadisi. Annabi ya ce, ina zuwa, da waƙa zai cika cikina. Sai kace hujja, akwai wani littafi mai waƙa. Sai na ce to, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce da waƙa zai cika cikina, gwamma a narkar da dalma ya cika cikina.
To, don haka ne ina so ka manta da maganan waka, littafin waka, ka koma ga Alkur'ani ka hadisi, ka gaya mani wa ya ce ka faɗi akan annabi abin da kake so game da salati. Dun zan kawo maka wasu ayoyi ga sunan mutaradifai sun gogoyi juna.
Kana so maka amsa ne?
Insha Allah.
Ai amsa na ce maka ni an ce gashi a cikin Qur'ani ma. A cikin Qur'ani ma gashi.
Yace
ka yabi annabi. Kamar inda Allah yake cewa, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Haka Allah yake, ku yi salati bisa annabi.
To, salati nan kowace irin salati, amma Allah bai ya bayyana salati a cikin Qur'ani?
Allah ya ce kowace salati?
Ya bayyana, in ya bayyana, a ina ya bayyana?
To ina zuwa, ai shine tambaya. Ana ya bayyana lokacin da wannan aya ta sauko, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Nan da nan sai wani ana ce masa Ka'ab ibn Ujra, ya ce, ya Rasulallah, alimna taslima, kaifa nusalli alayka? Mun san yadda ake taslim, ya ake salati kuma? Da kyau. Kaga a nan wani irin abu ne na ban mamaki. Akwai wata aya kamin wannan batun wanda Allah yana cewa, abin da Allah yana cewa, ya ayyuhallazina amanu la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tas'alu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum. Allah ya ce, ya ku waɗanda kun kai imani, kada ku tambayi abubuwa ga annabi. Tunda annabi ne kuka sanya a gaba, kada ku tambaye shi. In kun masa tambaya a lokacin da ake saukar da Alkur'ani, za a ba ku amsa. In an ba ku amsan kuwa, tasu'ukum, za ta ɓata maku rai. To kaga wannan amsa a yanzu shine ya sa kawo rikici tsakanina da kai, don ta ɓata mana rai. A'a, mu je dai. Kaga ba haka Allah ya ce ba? An ba su doka kada su tambaya. To ana nan sai Allah ya sake saukar da inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Yace ku yi salati bisa annabi. To ya kamata kada su tambayi annabi. Don menene? Allah ya riga kafa masu doka. Sai kawai kowa ya yi salati gwargwadon iyawansa. To amma babban abin bakin ciki, sai Ka'ab ibn Ujra ya ce, ya Rasulallah, alimna taslima, kaifa nusalli alaihi? Mun san yadda ake taslim, ka gaya mana kuma yadda ake salati. Ya tambaya ko bai tambaya ba? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam babu shakka ya sunkuyar da kai, ya ɗau dogon lokaci. Don in ya ba da amsa ya rufe kofa, don shi ne ƙarshe. In annabi ya ce ga abin da za ku yi, wani in yayi wani abu daban, to ya fita tsarin addinin musulunci. Sai sahabbai suka fara fita, suka yi ɗan dana sani, kai, amma ya kamata da ba mu tambaye shi ba. Sai annabi a lokacin da ya ɗaga kansa sai ya ce, to, in za ku yi salati, ku ce, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad annabiyil ummi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Ya kuma ce, za ka iya cewa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Wannan salatin doguwa ce. Kuma har yanzu akwai wasu siga daban-daban wanda annabi ya faɗe su bombi guda a lokacin, amma ba jauhara, ba salatul fatihi. To don haka ne salatul fatihi an riga an yi condemning ɗinta, an yi condemning kowane irin salati, da wanda ni na yi, da wanda kai ka yi, da wanda Tijjani ya yi, da wanda Badawi ya yi, da wanda kowane mutum ya yi, bayan abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ar-rasulul ma'sumu as-sadiqul masduq. Annabi wanda Allah ya keɓance shi, ba shi kuskure, ba shi kariya, as-sadiqul masduq, shi an mai gaskiya, shine abin gaskatawa, babu wani wanda za a gaskata in ba shi ba. To sai gashi nan ya ba da salati duk gaba ɗaya. To kada mu manta Allah ya ce fa in tubda lakum tasu'ukum. In ko an bayyana maku ranku zai ɓaci. To annabi ya bayyana. A lokacin da annabi ya bayyana, shikenan sai ya zamo ba mu da wani salati sai abin da ya faɗa. To daga baya wasu mutane waɗanda ransu ya ɓaci ba su yarda da na annabin ba, sai suka yi nasu. Da suka yi nasu, musamman kamar salatul fatihi. Bayan an yi salatul fatihi sai aka ce to ta fi na annabin. Ne?
Ka duba Jawahirul Ma'ani, shafi 137.
Kana da ita.
Kai ma kana da ita. Ku kawo na.
Karanta.
Kawo a karanta masa. Innaha lam takun, yace innaha lam takun min talifil Bakri, yace bata zamo daga talifin Muhammadul Bakari ba. Wace ce bata zamo talifin sa? Eh? Wace ce bata zamo ba? Yace bata zamo talifin Muhammadul Bakari ba. Kana tsammanin wace ce?
Daga sai ka ɗauko daga sai ka
A'a, ba wani baya, ina zuwa.
Zai bayyana.
Zai bayyana shi a gaba, ni ina son yi confirming a wajensa ne. Wace ce ake nufi?
Ai ba faɗi ba tukuna a wurin.
Yawwa, to sai yace ai salatal fatihi lima uglika.
A rubuta wurin.
Eh.
Ina yake faɗa mana?
Gaji.
An ce a baka ɗaya ai.
Masa littafi.
Ku ba shi littafin mana.
137 ko? 137.
Sadara na biyu kamin ƙarshe.
Je ka malam.
Kana ganin wajen ko? Yace ai salatal fatihi lima uglika. Yace ai ita salatul fatihi lima uglika. Yace ila, ku saurara. Yawa, ka sa loudspeaker a bakin ka, duk in fahimce ka, ka fahimce ni. Muna da shaidu.
Bashi da Allah.
Ku bar shi mana.
Ku bar shi malam. Malam.
Kana gani ko? Yace ai salatal fatihi lima uglika. Yace ila. Wato ita ce bata zama talifin Muhammadul Bakari ba. Mun daidaita nan?
Mun daidaita nan.
Sai ce walakin na sai dai shi Muhammadul Bakari tawajjaha ila Allah. Ya maida fiskansa ga Allah. Muddatan ɗawilatan, dogon lokaci. Me yake nema ga Allah a dogon lokacin nan? Yana neman an yamnahahu, Allah ya bashi salatan ala nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya bashi wata salati.
Yamnahahu.
An yamnahahu, ya bashi.
Sake mata fasara.
Ina so akwai wani malami da zai iya taimako mu ma'anan manaha.
Ya masa Baiwa.
Eh?
Ya masa baiwa. Baiwa ne, ba bashi ba.
Me nace yace?
Bashi. Bashi.
An yamnahahu, ya bashi.
Ya masa baiwa ne.
To ka gani ba Kano bane. Ko da yake ka fi ni.
To shi ke da.
Ka fi ni fahimtar Hausa.
To shi ke da.
To shike mu ɗauka a yadda ka faɗa. An yamnahu, yana neman Allah ya masa baiwar me? Salatan, wani salati ala nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wato wannan salatin nan da yake nema, ka tuna fa yana neman wata salati ne.
Haka yake.
Ba daga cikin waɗanda annabi ya zo da su ba.
Shi magana ce.
I, a fahimci hakan.
Mun fahimta.
Yawwa. To wannan salati da yake, salatin nan da yake nema a ciki, fiha, Allah ya bashi abin da bai bai annabi ba.
Ya faɗa?
Mu je dai, ba gashi a gaba ba.
A nan ya ce kar ka bani abin da ka ba annabi ba.
Ji mana, mu je karatun za ka gani.
Ka ba shi wannan
Malam, ka dakata masa ko kuma kai ya baka.
Ko ka saurara don abu zai.
Kada ka dame shi. In kana jin kai gwani ne, bari in gama da shi, kai ka zo ka tsaya.
Ai kun yi da shi malam.
Eh?
Shi ne ya gama nashi ya ce ya kare. Shi ne na fari ai. Shi ya ce ya gama.
To, yace abin da yake so salatin nan na annabi, fiha, ya zan a cikin salatin akwai sawabu, ladan jami'i salawati, dukkan salati da aka taba yi. Salatin wa? Na annabi.
Mu je dai mana.
A'a, don me mu bayyana mana aji.
Wannan bayani ce da kake yi.
Dan a gane ba.
Kowa ya ji.
A cikin da yake cikin ƙashin baki shi ake so a faɗa.
Eh, to a salawatin nan.
Jima, in na faɗi wani abu daban. Jima, in na faɗi wani abu daban. Wato abin da bai zo cikin wannan abu kenan ba.
To babu salawati a wajen?
Abin da nake so, Fassara akan wannan, kar ya ƙara, kar ya rage.
Babu shi. Babu shi a salawati.
Shi ne.
Menene salawati? Jam'u salati ala nabi.
Ina yake?
Shine ma'anan salawatu.
A'a, ba ma'ana ke ba.
Ɗaya ne salawatu?
Salloli, salatoci.
Salatoti ko ya rage wani daga cikin su? To shine nake so ka gane.
Sai mu ci gaba.
Ji, in gaya maka, in gaya maka. In kai kana son ka fahimci abin da zan faɗi, a fahimci abin da kake faɗi. To duk Yadda nake neman bayani a gane, ka bar kanka ka gane, kada ka hana kanka ganewa. Ka bar mutane kuma su gane. In kuma kana so mu yi tsakanina da kai kawai, ka same ni a gida. Waɗannan mutane ba suna zaman banza ba ne. Kana da magoya baya a kan kare ɗarika. Ina da magoya baya a kan kare sunna Annabi da Alkur'ani. Don haka ne mu yi shi yadda za su fahimta, ba mu yi ruɗu ba. Ni a inda nake, in mutum zai mukabala da ni, na yadda mu yi mukabala a ko ta wani hali. Amma kuma in na fassara ka ga bai yiwu ba, kai in baka ka fassara.
Ai shi ne dama nake maka magana.
Eh, shi ne, in na fassara ka ga bai yiwu ba, ka ce to a wajenka ba haka ba ne. Wato,
Nan kar ka tambaye ni wani abu. Kar ka tambaye ni, sai dai.
To shikenan, kada in tambaye ka. Kai ko ba za ka ba da amsa ba nufinka?
Sai ka gama tukuna sannan ce maka wuri kaza.
To shikenan. Yace abin da yake so, ya zam salatin nan da za a bashi, fiha sawabu jami'i salawati. Ladan duk kowane irin salati, ya zam wannan salatin da yake so ta tara. Wa sirri jami'i salawati, asirrai na kowane irin salati, wannan salatin nan da yake nema ta tara shi. Wa tala talabuhu, biɗan wannan salatin yayi tsawo, ya daɗe yana neman sa muddatan, dogon lokaci. Summa ajaba, sa'annan Allah ya amsa da'awatahu, addu'ansa. Fa atahul malaku, sai mala'iki ya zo masa, shi Muhammadul Bakari fa. Al malaku ɗin nan ma'arifa ne, bai ce fa atahu malakun ba. Don haka ne al ma'rifatu tadullu ala Jibrila. Ma'arifa tana nuna Jibrilu ne. To sai Jibrilu ya zo masa bi hadhihi salata, da wannan salati, maktubatan, an rubuta shi, fi sahifatin, cikin takarda, minan nuri, na haske. Ka gane? To kaga yadda Salatul Fati ta zo kenan. Wato ita ta fi, wato ta tara duk ladan kowane irin salati. To, mu je gaba, summa kala Shehu Ahmad Tijjani kenan. Yace, falamma ta'ammaltu hadhihi salata, da na dubi wannan salatin nan da anka saukar ma Muhammadul Bakari ta wajen wanda Jibril ya zo da ita, wajadtuha, sai na same ta, la tazinuha ibadata jami'il jinni wal insi wal mala'ika. Yace sai na auna, wato ashe duk irin aiki na aljanu da na bani Adam da na mala'iku ba su daidai da wannan karanta wannan salati. To, kai kuma ina son ka fassara mana naka.
Yana yi.
Fassaran da kai waɗannan haka suke. Fassaran da kai haka suke.
To.
Kuma baka ƙari a ciki ba, baka rage ba. Sai dai bayani da kake yi da bayanin da wannan mai littafi bai kawo ba.
Kamar me?
Yawwa, da na ɗaya da kace duk tafi salati wanda aka ba Annabi, shi bai faɗa sunan Annabi a cikin nan ba, ɗaya kenan. Na biyu, bai kuma faɗi mala'ika, kowane mala'ika ne daga cikin mala'ikun Allah. Saboda haka nan, kai ka faɗa ka ce mala'ika Jibrilu ne. To wannan faɗan naka ne ba na wasu tun da ke buga janan ba.
Menene nawa? Menene nawa?
Da kace mala'ika Jibrilu. Da kace
A'a, al-malak, menene malak?
Mala'ika.
To mu ɗauka mala'ika ba Jibrilu ba ne. Amma akwai alifi da lamu a jiki?
Eh, akwai ma'arifa.
Ma'arifa kenan? Ma'arifa yana bayyana wani, yana fidda shi daga shaura ne ba.
Amma dai ko
Yanzu in nace ar-rajulu, baya nuna ina nufin kowa, sai a ce kai ne.
Ni? Ai, in kace ba ni kaɗai namiji nan? Ai, ba ni kaɗai namiji.
To, amma ka bi hanya, ka duba hanyar da na bi.
Ai, ba ni kaɗai ne ba.
Ka je hanyar da na bi. Nace ar-rajulu, ban ce rajulun ba. In nace rajulun, ya haɗa kowa da kowa nan. Amma in nace ar-rajulu, babu shakka kai ne.
Har yanzu ma'arifa kenan mafhumi.
Ma'arifa ne mai nuna.
A'a, mafhumi wanda yake ya rufe, tunda ka rufe shi.
Eh, to bai san nahawu ba ne.
Eh, ba san, to wanda ya san nahawu ya fito.
Wa in aradta ta'rifa kabdan mubhaman qala al-kabid.
Ɗaya kenan.
Haka suka faɗi mana hauta ko?
Eh, to ɗaya kenan.
A cikin wani littafi ne?
A'a, ban san ta ba, kai ne ka sani.
To.
Shi wannan bawan Allah da ya tafi yana neman wannan salati, shi akwai wani hadisi na Annabi da ya ce man lam yastaghni bil Qur'ani.
Na gaya masa wannan, ka bari.
Shi da ya tafi neman Qur'ani ya astaghni.
Ka bari, ka bari, ka bari, ka bari. Na san abin da nake yi. In na ce masa Annabi ya ce a cikin Bukhari fi babi qira'atil Qur'ani, man lam yastaghni bil Qur'ani falaysa minna. Na faɗa masa wannan. Annabi ya ce wanda duk bai wadatu da Alqur'ani ba cikin al'umma na. Ai kaga wannan yana neman wani abu daban waje da Alqur'ani, ko ba haka ba? To amma kuma duk da haka ina zuwa. Ni Ba ina son in kama to.
Ina son tambaya nan. Ina so a haƙuri a bani amsar tambaya nan.
To.
In mutum ya aka ce ya fita daga cikin Alƙur'ani, wato yana karanta wani abu wanda Allah bai saukar da shi kenan. Kuma Annabi Muhammadu bai zo da shi ba.
A'a, ba haka ba ne.
Shi ne ya fita daga cikin abin nan.
A'a, Allah ya ce wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. In kaga abu ka sami hadisi Annabi ya yi shi, to shikenan, ko baka gan shi Alkur'ani ba, wajibi ne ka yadda. In ka ki, ka zan kafiri.
Duk abin da Annabi ya zo da shi ni na yarda da shi.
Yawwa, to mu je tambayanka.
Abin da Annabi ya zo da shi.
Na san abin da kake so ka faɗa, shi yasa na kare ka da wannan aya.
A'a.
Ka ci gaba.
Wato a nan.
Ci gaba da tambaya.
An shiga wancan tambaya ko?
Me hana shi ne?
To addinin Musulunci ya hana mai tsafi baya shiga masallaci.
Wai in ya ce zai yi.
In ya ce zai yi.
A gan shi kawai ya shiga masallaci zai bi liman.
In ya tuba, an tabbata tubansa, sai ya bi.
Wato shi da yanzu da ɗan wazifa da wanda baya wazifa bai kamata su zauna waje ɗaya ba.
Eh, wannan addinin Musulunci wato ya hana wannan mummunan hanawa.
To an zo haddasa gaba kenan.
To Allah shi ya haddasa wannan gaban tun ya ce a yi yaƙi ma.
Domin wannan ya zama gaba. Ana zaune uwa ɗaya uba ɗaya, babu wani abin da ya, a'a.
To ina zuwa, ina zuwa. Uwa ɗaya uba ɗaya, ranka daɗe, ina zuwa, ina zuwa. Ranka daɗe.
Ya sarki.
Ranka daɗe.
Kuma wani maganganu ne a nan wanda
Ranka daɗe. No, ba haka ba, ranka daɗe. Ka zo tambaya na. Wato ina tuna Mus'ab ibn Umair, in ka je Makka an nuna maka kabarin Hamza, an ce yana kwance da mutane 70. Mutane 70 daga cikinsu akwai Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair shine ya riki abin da Annabi ya zo da shi. Iyayensa kuma su mushrikai ne, ba su yarda ba. Shi Mus'ab ibn Umair, sai uwarsa, al'adar Larabawa, in ɗa yayi wani abu abin da iyaye ba su so, sai uwa ta ki cin abinci. In yana son uwarsa ai ya bari don kada ta mutu. Sai ta kame barin cin abinci. A lokacin da ta kame barin cin abinci, sai Mus'ab ibn Umair ya zo ya same ta, ya ce, ya umma, abin da nake gaya maki, in kin ki cin abinci za ki mutu. Ni gaskiya nake bi. Inda za ki mutu ki sake rayuwa, ki ki cin abinci ki mutu ki sake rayuwa, ba ni iya barin wannan sunnar Annabi da nake kai. Abin da Annabi ya zo mana da shi na yadda da shi. Don haka ne sai ya tafi abinsa. Ƙarshe sai ta ci abinci. Don haka ne addinin Musulunci babu wasa a ciki, babu siyasa a ciki, babu wani neman yardan wani akan sabo na Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce, la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Babu wani biyayya ga kowane irin halittacce matukan in a cikin aikin akwai sabon Allah. Don haka ne mu muna yi ne mu sami alheri ga lahira, ba muna yi ne mu sami alheri ga duniya ba. Duk abin da za mu samu a duniya mun yafe.
Ko mai tsafi ma a wautan shi a neman lahiran ne.
To ai wauta kace.
Nake gaya maka. Ni ban neme shi saboda komai ba, ni na zo tambayar ka ne
To na baka amsa da ayoyi, ba zan baka amsa da magana na ba, zan baka amsa da ayoyi da hadisai. In sun gamshe ka shikenan, in ba su gamshe ka ba ya kare. La ikraha fid dini wa qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Babu dole ga addini, shiriya ya bayyana. Ƙarya a fili take, ƙarya a fili yake, gaskiya a fili yake.
Assalamu alaikum. Ina zuwa. Jama'a, da Allah ina so a ɗan natsu a fahimci Bayanin da sarki ya wa tambayar da ba ma jin
Ka matsa da shi.
Bayanin da muke so za mu wa sarki, don Allah duk annabi, a maganar nan da ka faɗa ta kace an zo za a haddasa fitina, wannan ba haka ba ne. Domin mu mun ɗauka wato mutane saboda hankalinka da natsuwarka yasa suka zaɓe ka ka zama sarkin su. Kamar tsoro Allah. Maganar fitina wannan da kai ba haka ba ne. Mutanenka su waɗanda kake sarauta ɗin nan su suka kira Malam Ismail Idris ya zo garin nan dan ya musu wa'azi. Idan kana so, in kai kana tsammani zaka iya sulhunta su, shi an kira shi ya faɗi me Allah ya ce ne, wanda shi yake faɗa. Amma in kai kaga alama zaka sulhunta mutanenka, sai ka bari sai idan mu mun tafi, sai ka kira mutanenka, to sai ka yi sulhu. Kuma don Allah jama'a, abin da muke so a ƙara kwantar da hankali saboda Yawa.
Ɗan dakata kaɗan.
Duk abin da ake tambaya ana ansa wannan, kowa yake da tambayar da zai yi din, in ya fito yana tambayar, to Allah da annabi a ƙyale mutum ya yi tambayar a bashi ansa, sai shi da kansa ya gamsu ya ja da baya. Bayani kuma a gaba akan sarki dai har yanzu akwai mutane da suke buƙatar za su ganka a waje, kuma ina ganin ya kamata ka zo ka same su, domin ko za su baka shawara ne ka zo ka yi wata tambayar, ba mu sani ba.
Ani ba malami ba ne.
Eh, ba mu sani ba dai, to kuma ai su ne suka buƙaci a kira
Ani ba malami ba ne.
Mai tambaya da ke da wata
Ina yi.
Don haka ne, kaga wannan, ba a yin sarki wanda yake zai koma gefe ɗaya. Kaga fa, mutanen kan da ba su ɗarika sai su ce sarki ya zo da kansa zai kare ɗarika. Kaga sai su kare kinka.
Wannan ba laifi ne a gare ni ba. Wato ni a yanzu, wallahi yanda nake nufi, abin nan da aka ɗora min, idan aka nuna min ita da wazifa, wazifan zan ɗauka.
Masha Allah.
Kamar yadda kuke cewa wanda ya yi nisa ba ya jin kiran nan, na yi nisa, kuma ba zan ji kira ba. Ko menene? Na yi nisa. Wanda duk ya san abin da ake nufi da wazifa.
To ka ce kai ba malami ba ne.
A'a, ba malami ba ne.
Kana son ka nuna cewa kai ka sani. To ka yi tambayoyinka a nan, abin nan zan ba shi amsa.
Ai,
Ka yi tambayoyi a littattafan ɗarika.
Duk inda na faɗa.
Ka yi tambaya a littattafan ɗarika.
Duk abin da na faɗa ka sani. Duk abin da nake nufi da ka bari.
Abin da nake nufi ba. Ka yi tambayoyinka a cikin
ɗarika. Da ka banni na faɗi duk abin da na ce duk, to kuma to duk ɗin na ka san nufi na?
To ci gaba.
Duk ya ƙunshi me?
Gaskiya.
Ya ƙunshi dukkan komai.
Da magana a ciki ba?
Eh.
To tun da shike haka ne?
To ci gaba.
A'a.
Ni ina so, tun da ka ce, tun da ka kawo wani magana, ka ce kai ka yi nisa, ni kuwa nan ba na zo in ce ka bar ɗarika ba ne. Ba na zo in ce ma wani ya bar ɗarika ba ne.
Ni wannan magana da nake faɗa.
Na zo ne in gaya masu abin da Allah ya ce ne.
Nake faɗa a nan. Idan an zo don a tuɓe wannan a naɗa wannan ne? Ai ka ga ni ba zai dame ni ba.
Wai ka fahimta, wai ka fahimta ranka ya daɗe.
To malam, wannan
Ka fahimta abin da nake nufi. Ni nisanka da rashin nisanka Duk ɗaya ne a wajena.
duk ɗaya ne a gurinka. Haka yake. Haka yake.
Abu ɗaya. Wato nisanka da rashin nisanka duk ɗaya yake a wajena. Amma ni abu guda ne. Zan faɗa ma mutane abin da Allah da Annabi ya ce.
Na yarda da wannan.
Shauran dibara na wanda yake son ya tsirar da kansa ne.
Ta kai, ta kai.
Ta kai, ta kai. Kuma na riga na faɗi wannan tun farko. Babu dole ga addini.
Sha'ani na
Don haka ne, don haka ne maganan ka cewa ka yi nisa bai da kyau a gaba da ni. Kuma kalman da kace fitina ba haka shugaba yake yi ba. Akwai waɗansu waɗanda suka zo nan, su ba su kira kalman fitina da kai ka faɗi ba. Nakan yi, yanzu in na so sai in ɗauki wannan kaset, in na so sai in ɗauki wannan kaset, in ce ku ne shugabannin ƙasar nan, ga abin da sarki ya ce.
Na faɗi lallai ana fitina, ina so a mun maganin fitina. Yau aka na kawo.
Waye mai maka maganinta? Kai ne za ka yi Kai za ka yi magani.
almajiri ba ne? Shi ne na ce fitina da wanda suke wazifa da wanda ba sa wazifa, fitina ya haɗu a Don haka ina so ka mini maganin wannan, duk a gaya mana gaskiya saboda wannan.
Ina so in yi tambaya.
In an ɗauki ƙasar wannan ƙasar zai yarda ni.
Kai sarkin musulunci ne ko sarkin ɗarika? Ina so ka bani amsa ɗaya.
A sai irin naɗawan da aka yi mini.
Wato shi ya zo a matsayin sa sarkin ɗarika.
Ko sarkin menene dai sai
Don ya riga ya ce mani shi ya yi nisa, ni kuwa ba ina kiran ka ka dawo ba ne.
Ka ƙara tafiya, amma kuma ina
fatan nake faɗan wannan magana don sabila da kowa in ya mutu kabarin shi kowa daban-daban ne, ba wanda zai kwanta da wani.
To yanzu
kai ne, ni na zo ne na rarrashe ka ne wai da nuna mutanen nan.
Wai ba haka ba.
Mu haɗu muna sallan Juma'a. Ni magana sallan Juma'a ne kawai ya kawo ni.
Ana Juma'a, ana Juma'a.
Babu Juma'a.
Ana fa Juma'a, tarkace ya haɗu.
To shikenan.
Menene, me zai?
To jama'a, abin da za mu shine za mu je mu yi sallah. Lokaci ya yi. To ga wani can mai tambaya, ku ba shi ya yi tambaya.
Bayan ya kare kai kuma ka nuna cewa
Ko ba a gina ba su yi masallaci a wajen. Anda duk kai sallah masallaci ne. A cikin Jami'ul Kalimi na Annabi Muhammadu ya ce ju'ilatil ardu li masjidan, ya ce kasa duk gaba ɗaya mai da ita masallaci ne nawa.
Wato kar su yarda su
Don me za su ko zama wuri guda bai kamata ba ga musulmi. Wala tajidu qauman yu'minuna billahi, yanzu muka faɗi aka yuwadduna man hada Allah wa rasula. So ma in ka so shi kai kuskure.
Allahu akbar.
Ku ba shi yayi tambaya.
Wahidun ahadun.
Alhaji Ismaila, mun fi son a ba mu dama kamar ni na fi so a bani dama akan magana.
To, don Allah mutane na baya na cikin da suka miƙe ku koma ku zauna. Don Allah koma ku zauna.
To addini baya tafiya.
Don Allah koma.
Ci gaba da
Don Allah zauna. Don Allah zauna. Yanzu zafi ya yi yawa.
A saurara kaɗan, mu ji magana.
Magana ce wanda shike ta shafe mu, mu da kanmu ne. Abinda
A zauna saboda Allah, in dai san wuri a tsuguna, don Allah.
Yake wannan sarki ne yana ƙarƙashin hakimi. Dama can wancan takarda da aka baka a tanti, takardar kuskure wanda aka baka, na yi maka bayani. Ba wani mai maganan ɗarika da rashin ɗarika wanda ya wuce mu a nan. Idan da shi ƙarya yake yi.
Gaskiya.
Mu ne muka hana ruwa gudu a game da irin wannan magana. Saboda haka, yanda yana ji yana shugaba ne na musulmi, abin da ya haɗa mu da sarki na Hausawa abu guda biyu ne rak. Idan muka koma gefensu, mun haɗu a wuri. Shi musulmi ne, shi Bahaushe. Mu Fulani ne, mu musulmi ne. Al'amarin sarauta da shauransu ba mu da wani iko na tuɓe shi ko naɗa shi. Maganar sarauta alala a ɗauke ta, idan yana yin ta da waɗansu mutane mazauna kasan nan sun masu ganin cewa su ƴan kasa ne, su karaci abin su. Duk wani Bafulatani da yake shishigi a game da maganar sarauta na Hausawa, ya je can, ba ruwanmu, ba ruwanmu, ba ruwan Alhaji Ismaila Idrisa tare da wa'azin da yake yi na Manzon Allah.
Allahu Akbar.
Abin da ke ciki shine muna sallah wakate guda biyar, idan muna cikin garin nan ne, idan kuma muna dajinmu ne, za mu yi su, wajibi ne a kanmu. Duk lokacin da aka tashi gina masallaci na Juma'a wannan da ake magana a kan shi, lokacin da waɗansu masu kaiwa da kawowa, masu cin kuɗin masallaci na sadaka ma suke cinye kuɗin, ba a saya aka yi wani bincike a wurin ba ko kaɗan. Da yake musulunci abin da ta gada a yi ko menene ya tafi daidai. Muka yi ta yi, lokacin da Allah ya ce za a yi wannan masallaci, an taru da wanda yana Sokoto ma ya ba da daidai gurgudun, da wanda yana garin nan ya ba da daidai gurgudun. Allah ya gina masallaci, mun taru mun yi taimako. Menene ya rage? Idan lokaci ne ya yi, sai muka bar masallatai guda biyu, dukansu suka rushe, suka lalace. Ga ɗaya, ga shi nan, ga ɗaya kuma na a gindin masallacin. To, sai muka duba muka gani, ya yi kyau ko kuma ya kamata idan azahar ne mu yi tare a cikin wannan babban masallaci. Ɗaki ne na Allah, ba na kowa ba. Sannan kuma sai muka gani kyakkyawar dangantaka na addinin musulunci wanda take a tsakaninmu, Ita ne ta sa muka bi umarni, muka taru a kofan sarkin Hausawa wanda yake wannan masallaci. Shi ya ce ga inda ya zaɓa, muka ce kazalika. Nan za a yi, a ci gaba da yi, aka yi masallaci. Muna sallan mu. Sukan shimfiɗa kyallensu su yi wannan wurdi. Amma mu a lokacin da shike ba mu san komai a game da shi ba, ba wani mutumin da ya tsaya yana cewa me suke. Sai dai wanda ya kai kanshi yana son shiga, ko yana neman shanun shi su yawa ne, ko yana neman menene, to ni ban sani ba don ban shiga ba. Sai suka shiga. Kaɗan ne kuma ma ba su wuce mutum huɗu ko uku. To, abin da ke tafe shi ne, sai lokacin da na taɓa jin wani kaset, sai muka zo nan muna jin kaset, muna jin kaset, muna jin kaset, sai muka ce, kai, amma wannan ɗan taliki in dai a nan Plateau ne ya kamata ya zo nan yi mana wa'azi. Ya gaya mana da bakin bakinsa, ba da bakin kaset ba. Mu kuma san shi ya san mu. Shi ne muka nemi zuwa. Kafin ka zo, wato abin da sarki yake nufi ba irin zage-zagen da ba. Wanda ina ganin masu zage-zagen duk munafukan mutane ne. Wanda na sha gaya ma sarki tare da hakiminsa, na ce idan mutum ya zo ya kawo karya, ku ajiye shi a ƙasa. A je a kira wanda ya karya a ƙasa. Babu wani mutum da ya ga, in ka gagari ka bi addinin Allah, tun da shike manzon Allah baya kusa, ba za ka gagari police ko kuma kotu, tun da shi yana nan kana tare da shi.
Allahu Akbar.
To, daga wurin sai muka aje a kan waɗannan kankananan maganganu ba su da wani amfani. A ƙarshe, lokacin da aka ce an rubuta takarda domin Alhaji Ismaila Idrisa ya zo Bokkos ya yi wa'azi, me zai faru? Sai wani ɗan ɗarika ya ce wanda ya rubuta takardan ya ci durin uwashi.
A'uzu billahi. Allahu Akbar.
Sannan a wurin take, ni kaina na ce me ake yi a kofan alkali? Na zo domin in gani da idona. Ina cikin wucewa sai ina jin zage-zage iri-iri a gaban alkali, wanda shi alkalinmu ne da mai safi da kowane iri. Abin da na gaya wa alkalin nan, na ce mishi abin da za ka yi, da yake kai mutum ne wanda aka kawo ka kai aikin hukuma, ka yi taka tsantsan a duk mutumin da zai kawo maka magana a cikin gidanka. Idan mutum ma ya nace yana son magana da kai, ya je kotu ya gaya masa. To, muna cikin halin wannan, sai na ce insha Allahu ta'ala, sai ɗaya daga cikinmu shine Haruna Keli, sai ya ce shine ya rubuta takardan domin Malam Ismaila Idrisa ya zo nan. Kai ma ka ci durin uwa. Ya ba wancan amsa mai zafi. To, duk dai muka tattauna, da yake ana zaune tare wuri guda. Sai muka ce waɗannan abubuwa ba su cancanta. Tun da shike haka ne, bari mu Malam Ismaila Idrisa sai ya zo nan. Magoya bayan shi sarkin Hausawa, waɗanda su suna ɗarika suna ganin su suka ba shi sarauta, mu ba mu sani. Kuma suna da gaskiya, domin Fulani ba mu ba ruwanmu da maganan bayarwa sai maganan tubewa. Kaga suna da gaskiya wannan. To, babban abin da muka yi sai na ce dole ne yanzu ne za mu sa kafa, mu sa idonmu, mu sa hankalinmu sai Alhaji Ismaila ya zo nan. Idan da wani mai cewa ya ga inda zai zauna ya wa'azi, to mu ne zai yi magana da mu, ba wani mutum ba, ba ma hukuma. Ya je ya gaya wa dukkan a inda ya sani zai je ya faɗa, ko ya je ya faɗa a gaban kyalle, ko kuma ya je ya yi surku wani mutum ya mutu a ranar. Take abin da ni na faɗi ke.
Allahu Akbar.
To saboda haka wannan magana yanda aka kawo ta a makaifa, mu muna so ne da mu ji abin da sarkin Hausawa zai faɗi kafin mu karɓi maganar mu. Sai shi Alhaji Ismaila Idris ya yi sauri ya ci gaba da amsoshi. Domin me? Mai ɗaki shi ya san inda yake yi. Mu ne muke zaune da su a nan. Mu muka san irin zagin da suke mana. Su suka san irin zagin da muke masu. To, saboda haka, a ƙarshe sai ya zamana ma akwai maganan da aka kai ta kotu. Wanda aka kai shi yake kuntu billahi ba za a mashi shari'a wannan kotu ba, sai dai a kai wani kotun ɗan uwansa inda yake yin shari'a.
Aka kai kotu ɗaya bata yiwu ba, aka ɗaga zuwa wani kotu bata yiwu ba, aka ɗaga ta yanzu tana nan sakakaka a jannan kare. Don me? Sai da lokacin da za a shiga ɗaga ta a kotu na biyu, muka ce wa yaron Bafulatani, kai shiru sai ka ji inda aka shigar. Shi da aka shigar a gaban ɗan uwan shi, shi wanda ake ƙaran shi da aka ce to tun da yake haka ne su je gaban inspector na area court, shi ne yake da ikon ɗauke shari'a ya shigar da ita a kowane kotu. To, wannan shari'a har yanzu ba taɓa ta ba. Waɗannan abubuwa aka take su, a tashi a je caji, da yake inspector da yana nan ya san abin da ake kira wato doka, sai yana ce musu duk abin da ya shafi addinin Musulunci ku je ku sami sarkin Hausawa, ya sami hakimi, su nemi Malam Alhaji Ismaila Idrisa tare da su malaman su, yana yiwa su haɗu. Shine aka zo aka rubuta takarda a kuskure, wai ana gaya maka Malam Wane Yahiru zai zo daga Bauchi, Malam Wane zai zo daga ina ne, lokacin ban iso ba aka baka takarda wanda cike kuskure ne. To, a yanzu a taƙaice ba da ja da baya zuwa ko ƙofa ba, ba ruwanka kai Alhaji Ismaila Idrisa. Magana dai ta Fulani ne, a maganar sarauta na sarkin Hausawa muna son mu warkar da shi. Ba wani mai sha'awa a tuɓe shi, ba wani mai sha'awa ya kai gulma a game da duk wani magana na mulkin. Idan da shi an masa karya ne. Amma maganan addinin Musulunci, maganan shimfiɗa kyalle ana ɗariƙa, kuma domin mu huɗa da wannan masallaci, ba ma kan wannan hanya. Sam. Duk wani abin da za a yi mun sani hukunce-hukunce suna kanmu in ba mu yi zakka ba, in ba mu tare matanmu ba, kamar yadda kai ka zo ka ce da mu nan matanmu suna tallan nono mu a gamu da azaba, gaskiya ne, baka bar mu ba. To, yanzu wani irin sulhu za mu yi? Ka ɗauki kashi ka wanke kashi? To in za ku yi sulhu da kai da Malam Alhaji Ismaila Idrisa, wannan ya rage taku can. Amma mu kan mazauna cikin Bokkos Fulani, a gaskiya in banda Bafulatanin da ya fanɗare bai san abin da ake kira sallah ba, ba zai shiga wannan masallaci ba. Ko da shauran ma suke shiga rashin ganewa ne. Kuma a wurin ba mu ba kowa laifi ba, sai muka baiwa shi mai sarautar mu harko. Domin inda yana gaban mu, ko menene za mu yi shi, tun da shi yana sarautar mu, in muna dama kashi ne dole mu dama tare da shi, in muna menene dole mu yi da shi. Tun da yake haka ne, shi kanshi da muka ga yana kauce-kauce muka sa maganan shi, yanzu mun shiga cikin hanya ta daidaituwa tare da shi. Wanda mu an taru ne aka zaɓe shi, jama'an da suka zaɓe shi abin da ba sa so dole shi ma ya bi musu. Tunda ba sun kauce wa Allah da abin da Allah ya ce a yi ba ne. Illa iyaka tana wajen magana zuwa masallacin Juma'a ne, liman bai da wani iko a garin nan. Duk wanda ya ce da kai liman yana da wani iko ko zai faɗi wani abu a game da masallaci, ƙarya yake yi. Don me? Sun yi kane-kane sun hana shi takat. Sannan kuma na'ibin da ake kirarin na'ibin nan har yanzu babu na'ibi. In ma yana nan waye shi? Mun kawo na'ibi mun ce ga na'ibin liman. Ya ruɗar da mu, aka ba shi shawara ya je ruɗar da mu, ya ce shi ya wuce da shi zuwa liman gaba ɗaya. Aka runtuma aka je gun hakimi, ba a gane komai ba. Hakimi da yake mai hankali ne ya ce ku je na ji. Daga baya hakimi ya ce ku kan kuna son ku cire liman ne kuka zo? Muka ce sam, sarki ne ya ce ya ba shi limanci, mu kuwa ina ruwan mutum da ba ɗan ɗariƙa ba. Muka ce oho, ya rage nashi. Amma da yake ya bashi, in ta zauna ma muna jira ran da sarki zai sake gaya mana cewa da yake mu mazuwa ne za mu zo daga daji waɗansu mu, mu kuma muna zaune a cikin gari. Zai kira mu ya ce eh to yau dai ga na'ibi. Ba mu ga haka ba har gobe. To, sannan a game da maganan zuwa masallaci, akwai magoya bayansa 'yan ɗariku wanda suka ce muddin ba za su fitar da kyallen nan ba, ba za su bar ɗarikan nan ba a cikin wannan masallacin Juma'a, sai dai mu mu fasa yin sallah. To, su sun yi wannan kirari Sannan mu ne shegu za mu je mu bi maganan bi babu shi. Idan dukiyarmu za ta ƙarasu a game da sai mun gina masallacin Juma'a, in ana yin masallacin Juma'a biyu a garin nan sai mun yi.
Hakan yi huɗu ma.
Masha Allah. Idan kuma mushirki yana iya zuwa ya hana masallacin da aka taru da wanda baya mushirkanci da wanda yana mushirkanci suka taru suka gina abinsu. To, wato sai dai ya hana mu, ya ce ba mu da iko mu yi wani, wanda ina tsammani haka yana da wuya don yana da nauyi. To, har yanzu wannan masallaci ni ne na kashe gwiwan Fulani, nake da su yau ni ina ɗarika, Alhaji Ismaila Idrisa baya ɗarika. Sai muna zaune, Alhaji Ismaila yana ɗarika, sai muna zaune ni ba na ɗarika, shi yana ɗarika. To, me zai faru? Muna zaune ba mu san, ni ban san kanta ba, shi kuma yana yin abin shi ya ɓoye abin sa bai gaya mini ba. Sai na ce kawo jaka biyu, ni ga nawa jaka biyu, mu gina ɗaki amma na Allah. To, daidai ne rana ɗaya sak ga dukiya na ta mushirki, Alhaji Ismaila ya ce mani in fita daga masallacin nan kawai haka siddan. Ai Alhaji Ismaila ya yi danniya don akwai dukiyan mushirki a cikin wannan masallaci. Na ce da su kamata ya yi mu zama mutane masu hankali. Daidaituwan da sarki yake nema ana kusa da ita ne sai ya yi sauri ya hau. Abu guda uku ne rak wanda ni na tambayi wanda suka zo suna wa'azi a wannan wuri ba su bani gaskiya. Na ce masu, wanda yake da su muna goyon bayan Alhaji Ismaila Idrisa ko kuma don ya kawo wani abu yana faɗi, ƙarya yake. Abin da ya sa ƙarya yake yi, mu dai muna goyon bayan abin da Annabi ya zo da shi, da kuma duk in gaskiya ne za a faɗi, ko da su ne za su faɗi abin nan, su kuma karanta mana inda aka ce a yi wazifa a cikin masallaci na Juma'a, su kuma karanta mana inda aka ce a shimfiɗa kyalle a cikin masallaci, ko na Juma'a ne ko ba na Juma'a ba ne, a yi ɗarika. Idan suka karanta waɗannan abubuwa, su gaya mana kuma, domin an ce waɗannan guda biyu da ake da shimfiɗan da wazifan, watakila ma ta wani mutum ne daban ake bauta mashi. Shi ne Shehu Tijjani. Misali, watakila mutumin Senegal ne kawai. Tun da shike ban taɓa yi ba, ban san garin da yake ba. Zan iya yin misali da ko'ina. Abin da ya kawo gardama ta harɗe kenan a wannan lokacin, akwai mai karatunsu wanda suke ji da shi daga Funtuwa. Akwai mai karatunsu wanda suke ji da shi daga Bauchi. Har ma aka samu wani Bafulatani wanda ya wa'azi wanda ya ce ya san ka, da can kai iyayenka ma ba musulmi. Wanda ni na kashe mashi hanzari na ce ko Malam Ismaila Idrisa ya zama musulmi, iyayensa su zama musulmi, ko shi kanshi ya zama ko kar ya zama, in dai yau ya dawo yana musulmi yana kiran al'umman Annabi ga abin da manzon Allah ya kawo mana. Lallai alaihin wannan tamfar muna bin su ne kawai. Abin da muke son ku mana, ku gaya mana falalan wannan shimfiɗa da ɗarika da kuma yinta a cikin masallaci kowane iri. Kuma ku fasa ta a cikin Alkur'ani kowa da kowa ya ji. Ina tsammani ban yi karya ba, ko na kara wani abu ne? To, saboda haka, maganan da sarkin Hausawa yana yi, magana ce irin ta sarkin Wari da kotu. Domin menene? Kotu ne kadai mai Wari zai zo ya karan mai musulmi. Dole ne ta kira shi. Dalili, na ga in na je shanuna sun je sun yi ɓarna, suka ci gonan mai Wari, dole har da ko sarki Hausawa ko alkali ko ɗan sanda ya zo ya sa ni a gaba ya ce. Amma maganan Allah ta wuce wannan wuri. Saboda haka, a gaskiya sarki Hausawa, a game da maganan mulkinka ba mu da hannu a kan shi. Duk wani mutum da yana karya, yana zagawa, yana cin romo ne daidai abin da Allah ya bashi, A tsakanin musulkancin can. Amma mu ba mu da iko a game da mulkin, ba mu da iko banda ba abin da ya haɗa mu. A da abin da ya haɗa mu shine babban, idan Bafulatani ya rasu, to za mu gudo mu zo, Sarki Hausa, Allah ya wa wane rasuwa. Malamai su tashi su a yi zana'izan wannan mutum. Idan kuma suna za a yi, babu shakka musulmi da musulmi ya za mu shiga wa junanmu. To waɗannan abubuwa suna faruwa. Idan ma zakka ne wani ya cire, ai ka gani zai baiwa wanda ransa ya yi masa daidai ne, kuma malami kuma gajiyayye. Waɗannan abubuwa kaɗan daga cikin abubuwan da suka kawo dangantaka kyakkyawa da kuma duk musulmin da ya samu musulmi ɗan uwansa. Ko ba na son ka, ko baka san ni ba, ko kai mutumin Ghana ne, idan lokacin aikin hawan Arfa ta kira mu, za mu je mu gamu, ko ban san ka ba, za mu tsaya. To saboda haka a taƙaice wannan magana, wato duk mutumin da yana ganin cewa yana da riba a cikin a kan ɗarika ko kuma Bafulatanin kasan nan, sama dai a sa ko mutum 50 suna zuwa wannan masallaci akan mun ɗauka akan su ba su sani ba. Kuma in Allah ya yarda, wato idan hadiri mummuna ɗauro ya zo yayi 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 yayi, to za ka zo ka sami hadiri na falala shi ma ya zo ya share abin da wancan. Wato babu wani dogon magana da za mu sake yi. Maganar sarauta daga yau, yau ne, ba ruwanmu. Kuma duk mutumin da ya kawo mana maganar sarauta na Sarkin Hausawa ya nemi gulma, kuma za mu kai shi police station. Abin da mu muke magana a kansa shi ne kurun magana masallaci ne na Juma'a. Mu abin da muke so mu yi, kuma wannan magana sai ta kai hukuma, in gwamna ne ma sai ta kai. Babban abin shine guda biyu rak, tun da na tambaye su ba su ba mu amsa. Shine a ɗauke wannan kyalle a cikin masallacin Juma'a su kai shi kowane ƙaramin masallacin da suka ga ya cancanta su je su yi ta ɗari. Kuma a bar wazifa a cikin masallaci na Juma'a don an taru ne aka gina shi. Waɗannan guda biyu ba sa kiran wani mutum ka bar ɗarika. Saboda haka ba sa masa wani mutum kada ka zauna da ni. Abin da ke akwai a wurin, tun da limamin nan ba ɗan ɗarika ba ne, Sarkin Hausa yana da gaskiyan shi. Amma shaura guda biyu ne, ka koma wajen mutanenka. A ɗauke wannan kyalle, a bar wazifa a cikin masallaci na Juma'a. Mu yanzu ga masallaci sun taru sun gina inda za su yi azahar su shekara, mutum in ya ga shekara ma zai yi yana wurdi, ya je ya kai abu ga can sun gina. Wanda baya ɗarika. Amma muna son masu kirarin nan a cikin ɗarika su gina wani masallaci a tawa su tada wannan wanda yake ƙofar masallaci. Su gina shi, su yi ɗarikansu, a shekara ma mutum yana yi, ba mutumin da zai ce mishi wani abu. Gaisuwa wannan dole ne mu yi, domin muna yi da Christianity, muna yi da wanda yana tsafi, muna yi da kowa. Saboda haka maganan al'amari na mu daidaitu muddin inda da kyallen nan a cikin wannan wuri, ana kuma wazifa a cikin wannan wuri. Ku je ku kun cuce mu kawai, mu mun bari.
Masha Allah.
Maganan da na yi ni ne Alhaji Dabo Boro. Dalilin da yasa na bayyana sunana, yana yiwa wani yana da sha'awa na kara,